Duk yaran kuda mu ba kowa kenan. Kunnen shi zai sa a gindin makaɗi. Kamar yadda kura ke faɗi. Ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba, ban. Ai wannan kalangu yana ba shi sign. Na gaya mai haka za a yi. Mutane da arewata da gurma da ranar garkuwan kuda na sha zagi. Saboda abin da suka so Zazu ya tsaya a rantaɓe shi. Saboda a lokacin Zazu ya bar Jamus ya dawo kudu, wannan gabai.
Kuma ya samu karɓuwa da ya dawo kudu.
Ya bar Jamus ya dawo kudu, Jamawa ba sa so. Ga gurma da kuma suna jin haushi. Shi ya isa idan mana Mai Takwasara shi ɗin banza. Alhaji ya kashan kari ya kira Mai Takwasara ya ce ka tsaye da kawo ka bige man shi. Ran shi ya ɓaci. Na tashi daga inda nake zama na je ni ce ma Alhaji ya dambe sai an buga.
Kai baka yadda ba?
Ban ma yadda ba.
San ka gina ba sai ka faɗa ciki.
Haka take. Da aka yi turmi uku shine ya zo gabana, ya zo yana kira Mai Takwasara. Ina amfani wannan da mai ta zage ba ka bi shi ka bige shi.
Shi kuma yana ganin abin da yake gani.
Shi ya san abin da ana yi. Ai ka ji na baka misali guda huɗu ko? Ko yanzu ka ce in kama yan dambe guda biyar wanda suka iya dambe. Ba zan lissafa masu a duniyar dambe. Saura hauragiya.
A wannan lokacin da muke Da wa da wa ke ne muke
Zan baka su. Kaga na farko. In dai a buga maka dambe ya baka sha'awa, a bige ƙato ya san an bige shi. Alasan yana ciki. Ya iya dambe matuƙa.
Masha Allah. Ɗaya.
Mai Takwasara ya iya dambe matuƙa.
Biyu.
Yar maki. Ya san ina zai buga ya a faɗi.
Uku.
Shi Zazon. Duk in ya kisa zaka ga ba a abin nan. Na ƙarshen su wanda sai a shafa addu'a shi kenan. Dan gadon dambe autan Mamman. Ƙarshe kenan. Ko ba ka son gwani ka yaba shi. Har gobe in ya taka dambe. To sai dai in ta salati kawai. Saboda in dai ya nausa ya samu. To magana ta ƙare. Haka kawai za ka ga ƙato yana yi.
Ina da wata tambaya a wannan gaba kafin ka wuce.
Saboda kahin ka dambansa dole ya baka sha'awa. So mu da muka daɗe muna kallon dambe, dole ko baka son gwani, wallahi sai ya baka sha'awa.
Ina da wata tambaya nan wurin kafin mu koma kan maudu'in. Me yasa yana naushin ilele yana samun ilele, ilele bai faɗuwa?
To haka dambe yake. Abin da ni
Saboda ban taɓa ganin wanda autan Mamman ke ɗauka hannu ya tsinka ma bugu kuma ya bar shi tsaye ba kamar
Ai na baka wani tarihi na canja da kura. A lokacin duk arewa ai kowa ya faɗi, amma na gaya ma bakin cikin da ya sa man ban mantawa na Inuwa Dogo ko?
Ƙwarai da gaske.
So ko mun gwanin taka akwai wanda baka da nasara kan shi.
Gaskiya ne.
Haka Jafar Kura an je gefen Gurmaɗa, in dai za su yi damba da Sani Sangwam da hankalin mu bai kwanta. Za dai a yi damban ne Kura ya kare kansa a matsayinsa na kura. Sani Sangwam ƙoƙarin shi kawai ya mai rauni. So shi yasa kowane dambe da ka sani akwai wanda bai da nasara kan shi. Bai yiwa a ce autan Mamman gaba ɗaya kowa ya sa ɗan adam ne shi ai. Dole akwai wanda zai tsaya mai a wuya. So haka dambe yake. Amma in ka cire mani cewa ilelan wane ne autan Mamman zai zaɓa ya tsandame baka ga yawa ƙasa gwaɓa ba.
Gaskiya ban san shi ba. Wallahi ban san shi ba.
Jamus da kudu gaba ɗaya ka gaya mani.
Ban san shi ba.
Ai magana ake ta iya dambe.
Sai dai ku karɓi abinku.
Ku da kanku za ɗan kallon ma wani lokacin za ga ya karo da wani dan ya faru a gidan Ali Zuma. Wani karo da wani, wani da ya tashi hita karo suka yi da wani ma bai san hanya, neman hanya yake, shi ma yana neman hanya. Saboda turmi ɗaya ne. Yana ta hauragiya, yana ta bugun iska. Sai ya nausa kamar zai fasa sai ya bari. Ya zo gaban mai turare. Ya ce mashi maƙetaci na san ina kake nema. Gindin kunne ko zuciya. Amma wajen mugun nihin ka ana iske ka. Ya ce kai baba. Aka sa mai gindin sai ne ya yi gaba ɗaya kalangun nan ya riƙe shi. Ko da aka dawo duka ɗaya aka yi ba a ƙara shi ba. To shi yasa shi ɗan dambe, dambe daban, hauragiya daban.
Gaskiya ne.
A iya kallon dambe daban. A sanin wani ɗan dambe me zai buga daban.
To, bari mu dawo. Na yi ma tambaya na ce me yasa ba ku yi musu uzuri wajen sassauta musu hukunci? Kun ka bashi. Haka nan. Bancin wannan kuma, 'yan damben nan suna da mataki-mataki, akwai ƙanana, akwai manya, akwai na tsaka-tsaka. Sai in ga kamar wani lokaci duk kun ka tashi hukunci guda ake musu.
A ba guda ba ne.
Idan Ali Kanin Bello ya yi an kai mishi tara, haka in autan Ebbe ya zo haka za a yi mishi wannan tara. In Bahagon Shagon Shago ya yi haka za a yi mishi wannan tara. Kuma samun su ma ba ɗaya ba ne.
Darajar su da martabar su ma yadda ma mai gidan dambe ke ba su kuɗin abinci ma ba ɗaya ba ne. To wani lokaci ana yi musu hukunci kala guda.
To kai fahimtar wannan. Bari in warware maka kuma da masu kallon mu su gane abin da yasa.
Me yasa? Warware ne yadda lamarin Me yasa?
Abin da yasa hukuncin yana nan daban-daban. Shi yasa na ce maka kowane mai gidan damben mun bashi. Kuma yanzu da yasa muka yi musu uzuri.
Na diba kundin tarihi wannan dokokin da kaina, na yi nazari sosai. Na Na duba tabbas.
Kai kanka ka duba ko? Kaga ɗan dambe a bige shi ya zo ya rama duka, tare sa ₦100,000. Kuma taron nan duk duniya kowa ya sani inda muka yi mutane wuya kenan. Wasu ma da ba su fahimce mu ba cewa suka yi wa mu ake ba kuɗin. Shi abokin neman ka shi zaka ba. Ka san wani kawai jin abin zai yi bai iya gane ya yake. Mu namu kawai su gane cewa ana hukunci kar su riƙa cuta ma 'yan uwansu. Wannan 100,000 duk duniya ba abu mai ban haushi mutum ya bige ka, kai ka dawo ka bugai ko ka taka shi. Abin da yasa take 100,000 saboda ai wanzami baya son jarfa. Kai kana so ka kashe, me yasa kai baka so a kashe ka?
Gaskiya ne.
Duk harkar da kake a duniya akwai faɗuwa, akwai riba. To shi yasa wannan take da tsanani. In ka lura ta Ali Kanin Bello da muka yi a garin Oge.
Ogere wadda suka yi da shi da Dogon Magaji.
Dogon Magaji. Kamar yadda ka faɗi, ina son baka bambanci ne.
Na gane.
Dogon Magaji da Ali Kanin Bello ba ɗaya ba ne. Kuma kowa ya sani Ali Kanin Bello a wannan hukunci shi ke da gaskiya. Dalili da yasa shi babba ne. Me yasa ka zama sarki? Me yasa kake babba? Babba jijji ne. Yanzu wanda bai wanda ɗan yaron cikin damben arewa sai ya hito ya kama Alhaji Tanko ya zaga. Amma me yasa mai sai ya haƙuri?
Sai ya haƙuri.
Saboda shi babba ne.
Shugaba ne.
To me yasa Ali Kanin Bello a lokacin bai yi haƙuri? A matsayin shi na shugaba.
Shi ne da shi wannan lokaci shugabancin da yake kai.
To wannan shi ne.
Gaskiya ne.
To bambancin kuma in ka lura shi nashi cewa aka yi shi da ya talike rigimai in ya bashi 100,000, shi kuma ya bashi 50,000, saboda shi Dogon Magaji bai ji.
Bai ji.
Muna da gurma da yawa irin su Kabiru Kwando gargawansa aka da kansu gurma ɗin suka hito suka gaya ma duniya cewa mu suke kira cewa cin midiya kar a yanke ma Ali Dogon Magaji baya ji. Dalili shine saboda an zo an yi damban nan a Makwa, damban rigima ya zama. Bai iya dambe da Ali Kanan Bello, amma kuma sai ya kama. In an kama kuma zai ruga, kuma ba zai tsaya ba a nansa.
Wato suna da bambanci da abin da shi Jafaru Kura da Hussein Dan Kwalle da abin da shi wannan Dogon Magaji.
Madalla.
Akwai bambanci don wancan ya tsaya an yi.
Shi ai Kura lokacin da aka gaya masa da duk wanda na karanta maka, su gani suke yi kawai ga yanzu kamar zai iya yi ma kuɗin ya zama jagoranta, kar a halahanta shi. Shi kuma Usaini Dan Kwalle lokacin, Allah ya ji kan Umaru Bagobiri, yana kan yi mai waƙa, Usaini yana tsaye yana daga hannun nan, kowa na gani.
Amin.
Ya ce in dai yaro ya haihu ga uwarsa ya tsaye da kafarsa. Jafaru Kura ya ce shi ko in dai ɗan garkawa ne ranar sai dai ya mutu. Aka ce ko a ɗaure masa kafa, ya ba da kafai. Aka fasa ɗaure wai su Baturan Gora na nan, su Bahagon Batura na nan, Sa'idu dan mutanen wasu, Garba dan mutanen wasu, dukkan su suna damban amma sun yi laushi. Sun kira yaron suka ce masa, "Kai zo ka bar damban nan, Shagon Mati." Ai lokacin Shagon Mati.
Shagon Mati ne wannan.
Asalin Kura a kudu. Kallamu Kallama dan gidan Wada.
Za mu zo kan wannan. Ni na ji daɗi ma da ka ɗauko wannan magana. Mutumin da ya yi claiming cewa shi ya hiddo Jafaru, su Wada Haɗeja, su a Mati na Badiya, su Saddam Hussein, duka kaji hirarrakin su, kowa ya ce shi ya hidda Jafaru.
Saddam Hussein.
Kai akwai makaɗin da ma ya ce shi ya yi Jafaru, kuma kajiya da kunnanka. Za mu dawo mun shigo tarihin kudawan da za mu shigo. Yanzu ka bani Reference kan Ali Kanin Bello da yadda dalilin da yasa kuke mu wani lokaci kuka yi musu hukunci.
Reference na wannan. Sai wani nan, sai kuma lokacin da aka yi na nan Sokoto.
Na autan yan biyar da autan Balangada ne ko?
Yes.
Ya buge shi ya faɗi kuma ya sake bugun shi.
To ai a lokacin ai mun zo mun yi uzuri saboda kowa ya san a na yan biyar wallahi ba cikin hankalin shi yake.
Gaskiya.
Wallahi tallahi bai san yayi ba.
Bai san yayi ba.
Ni da shi na yi waya, ya ce, "Alhaji Aminu, in na san na yi, kada Allah ya sa an ga gobe sahiya na." Kuma 'yan kallo daga Sokoto suka kira ni suka ce don darajar Allah kar a bi abin da yaron nan ya yi. Kamar yadda nake gaya maka, kalangu da wahalar dambe, saboda yaran nan fa dole ka masu uzuri.
Da bugun hannu. Dole ne.
Wallahi, wallahi mazaje ne, wallahi alami. Daga lokacin da kake harkar media da damba kake, ka zama tarihi.
Da mun shiga layi guda da su Ahmad Makera.
Kamar ni kaina yadda na daɗe ina damban nan, wallahi da ba wannan zancen ake ba.
Da wata magana ake wa wannan ba gaskiya.
Dan dambe yana ƙoƙari matuƙa, shi yasa in baka taimakai ba, to kada kai mai iya yi.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, mai gida.
Shi yasa mu kuma ga mutum yana taimakon dan dambe, wallahi tallahi ina jin daɗi. Duk gidan da zaka ga ana buga dambe, dan dambe ya zagaya, ka ga ba a bashi 1000, 2000, wallahi zaga dan dambe baya daɗewa gida.
Masha Allah. Bai daɗewa, gaskiya ne.
Kuma duk ƙungiyar duniya da ka sani, in ya ga masu alheri gidan dambe yana jin daɗi, domin wannan kuɗin abincin kaɗai ba zai ishe su ba. Bukatu na da yawa, yan uwa da sauransu, da kuma laƙani. In ɗan dambe bai yanzu wani damban da za a yi, idan aka baka labarin wani uban gidan yana iya kashe daga ₦1 zuwa 500,000, bai damai ba saboda ra'ayinsa.
To, wani ɓangare kuna saba ma dokar dambe.
Eh, yadda ka ce a cewar ka.
Eh, wani lokacin ne ce ai ba kowane Akwai Yawa.
To inda mun yadda ai mu yan adam ne, muna iya kuskure. In ka zo hanyar gyaran, wallahi ka ba mu, za mu ɗauka.
Akan dokar irin ta Autan 'yar biyar.
Kuma sai mu gyara tunda muna da nature.
Lokacin an kira ni in ba da statement. Na ce dokar dambe ta duk duniya ta azal.
Ko ni da kai mun yi waya baka manta.
Yawa, ni ce in ka bugi mutum ya faɗi ka sake bugun shi, baka da wani hukunci na illa ka ɓata kisa. Amma mutane sun yi ta tada jijiyoyin wuya.
Gaskiya ne.
Akwai wani hukunci da ya wuce wannan?
Babu. Saboda ka bi
To me yasa mutane suka tada jijiyar wuya cewa sai an hukunta shi?
Abin da ya kawo faru a jihar Sokoto, wata bakar gaba ce ake yi tsakanin Gurmaɗa da Jamawa.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, in dai muka zo mu a haɗaɗɗiyar ƙungiya, wallahi haɗaɗɗiyar ƙungiya ta so ta samu matsala a wannan lokaci.
Dalilin Autan 'yar biyar da Autan Balangada, gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, saboda a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiyar mu da Jamawa guda 10 da Gurmaɗa guda 10, mu Kudawa 'yan kallo muka zama a matsayin mu na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Sai dai muka yi ta ba da haƙuri a cikin gidan namu. Alai Tanko ba irin ihun da bai ba, a yi haƙuri, ya ba da dokan ma ba a bi ba saboda rai ya ɓaci. Alhaji ya ƙi yadda, Siraji Kashi ya ƙi yadda, Osho ya ƙi yadda, shi Alai Sani Birnin Kebbi ya ƙi yadda, Ala Mamuda ya ƙi yadda. Su ma can ɓangaren Jamawa abin ya zama rigima, a rushe ƙungiya, ai duk abin da zai faru ya faru, kowa yana shi yake so. To kaji abin da ya kawo mana damuwa. Mu kanmu a cikin mu muna sa ra'ayi. To in ka ko shi yasa a haɗaɗɗen ƙungiya, idan muka tashi sallama ka na farko, za ka ce ƙungiyar da ta haɗu tsakanin kudu da arewa da Gurmaɗa, wadda babu nuna bambanci, a aje ra'ayi a gefe. Sallamar ka ta farko kenan. To amma idan ra'ayin ya zo, sai mu manta da wannan. To wannan abin shi ke kawo mana mu kanmu kaga wani hukuncin wallahi ba ana son shi ake yin shi ba, saboda kai yanzu nan kai kana ba jamushanka, kai baka san me ya faru ba, can su can sun yanki.
Gaskiya ne.
So kaji inda ake samun matsala, shi yasa muka kawo meeting on 29, 30, first, ƙarshen watan 10, saboda mu gyara wannan matsalolin da kuma wa'anda za mu gayyata domin ƙara ba da shawara a kan wannan tafiya. Kuma a shirye muke da mu ɗauki shawara. Kuma idan mutum ya kawo shawara, shi kanshi ya sani, in ta yi ya sani, in ba ta yi ba ya sani. Kuma in ta yi ba a ɗauka ba, ba mu hana ya hito ya gaya ma duniya cewa ya ba da shawara ba a ɗauka ba. To a ranar muna da dama da za mu ce masa zai gaya duk abin da ya gaya mana. Ni ne ke magana da yawun ƙungiyar nan. Duk abin da ka ji a magana haɗaɗɗiyar ƙungiya, ko bakin Alhaji Tanko ka ji ta, to ba haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi ta ba. In ka ji ta bakin Alhaji Yahaya, ba haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi ta ba. In ka ji ta bakin Baba na Yanko, in ka ji ta baki na, to balangada ce.
Gaskiya ne.
Saboda yardar su ne suka yadda in hau midiya in yi magana.
Cikin wannan dokar again, akwai wata doka da take ba da tanadin cewa a dakatar da mutum in yayi laifi. Na ga kamar ita ma ta hita da muku kura ga 'yan kallo waɗanda sun kai kira, ni ba ni ciki. Cewa 'yan 'Yan damben nan ba su da ba su da kakkada mu ba shi ya ta
Na samu wannan, bari in baka amsa. Ina zuwa. Na samu ansar ta, na samu wannan abu a Birnin Kebbi ko kwanan nan.
Masha Allah. To.
Yan kallo.
Kada ma in ida ka san tambayar.
Kada ka ida, yi.
To.
Mu ma nan mun san cewa za mu garan bawul a wannan, domin ko constitution na Najeriya ka duba, in ana son abin nan da ana yin shi a can, sai a ga bai dace ba, sai a cire shi, sai a kira 'yan majalisu. Mu kanmu za mu yi wannan zaman, muna kan shi, kuma za mu gyara shi a Katsina in Allah ya yarda. Domin wani lokaci gidan dambe, lokacin Birnin Kebbi, gidan damben Birnin Kebbi yana rame rame.
Masha Allah.
So idan muka zo muka yi wannan tarai, yaron kila mai gidan damben ya ce mana ba zai iya ta ɗaukar nauyinsa ba, kuma ga hutu mun bashi. Ya ce yan kallo kuma suka ce idan shi kuma ya bar gidan, gidan shi ne gwani. So saboda haka kamar mun kashe gidan ne, sai muka yi uzuri. Wannan abubuwan dole ne mu zo mu gyara, saboda wani lokaci idan aka yi wannan ɗin, shi mai gidan damben wani lokaci duk irin taron mu da shi, to zai ƙwallace mu, ya ga kai gwaninsa kuma mun zo mun tsaida shi kaza kaza, ko da bai gaya mana ba, a bayan fili sai mu ji magana ta dawo.
Dole ku Wannan gaskiya ne.
So saboda haka tunda abu ya zo dama duk abin da aka ce za a yi gyara, to sai a hankali ake fahimtarsa. Ya faru a Honorable Minister Nasiru El Rufa'i ya zo FCT Abuja, ya zo da niyya, ya ce ya hana goyin, abin da ake nufi da goyin Ma kabu kabu, ya an ta zagin minista.
Kabu-kabu.
Wallahi ko ani a lokacin ina da mashin ya fi 50, yara wa'anda 'yan tsafe ne suke tuƙa man shi, sana'a na ke. Ni kaina ina cikin wanda ne ta agensa, amma fa ba a sati ban asibiti, an bige wani, ya yi ma wata mota fa an ɗauke shi an karya, duk da haka fa ban gani. Amma da aka zo aka tabbatar da ita doka, wallahi ka san irin titin Abuja, za ka share motar ka ba mai mashin gaban ka. So wani sai dare ya hito da club din shi, dan goyin ya shiga gaban shi ya bige shi. So amma da dokar ta zauna, sai aka ga cewa duk ministan da ya zo har yanzu, har president yanzu Wike, a wannan doka yake. Amma a lokacin ai ya sha zagi.
Ya sha zagi.
To haka take.
Ana ganin kamar ya rufe ma wasu hanyar cin
Haka to haka abin yake. Saboda haka ku yi mana uzuri, kuma ƙofa buɗe take a gyara, kuma shirye take. Kuma ni ɗin nan ne da nake ansar, nake faɗi da bakin yawon mutanen nan, babu wani mahalukin da ya taɓa kira na ya ce dokan ku ba ta ba wuri ku gyara, ya ji ne mai bakan magana. Sai dai in ce mashi wane mun gode, in Allah yadda za mu gyara.
Akwai magana biyu mai muhimmanci da nake so mu rufe ka mu yi kafin mu rufe. Na farko, akan yi hukunci a mataki na ƙungiya, misali ta Kurma da Jamus, abu ya faru sai su yi sauri su yanke hukunci kafin kes ɗin ya kai sama. Ko kun ka ba da wannan dama ko kuma su ma suna amfani da dokar ku ne su
Ba mu da wannan masani, kuma mun taka birki a haka.
Yanzu an daina yin wannan.
An daina wannan. Dalili, su suna so su yi saboda su gyara gidansu ne, ka gane ko? Saboda an sauri an yi kawai kayan kai magana kaza, tunda ai bidiyo muke kallo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna Abuja yi inda shugaban kasa ke kwana.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Tulu ke kaiwa da kawowa, randa tanki wuri guda yake, sai dai a ɗauko.
Eh, a yanzu mai turare cikin waƙar shagon mata.
To saboda haka kaga bidiyo za mu gani. So shi ko mai gidan nan ba zai sauri ya gyara al'amarinsa saboda ka a bata masa. So kaga
To amma in yayi hukunci na ƙwarai, ai kuna duba mishi.
Alhamdulillah, in yayi hukunci na ƙwarai, mu mukan ji daɗin haka. To amma ai shi hukuncin da zai, musamman in aka ce gwani ne, to gidansa fa yake duba. Ka san shi mai gidan dambe a kowane lokaci, duk yadda kake, shi yasa su kansu kamar yadda muke shan zagi, ai su ma suna sha. Gwani in ya zauna gidanka, wallahi dole kai gwaninka. Kuma duk irin ko a ɓoye ne, duk da mu abin da muka sani ne, amma wasu ba su sani ba, a ɓoye za su taimaka ma gwaninsu, saboda wanda ya riƙe maka gidanka, akwai Lagos, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Birnin Kebbi, amma ya zauna maka gidanka, gidanka ke ansar, ya ba za ka so ya samu wani abu ba a gidanka? So dole ka riƙe shi kamar yadda ya mutunta gidanka. Wannan shi ne dalili. So kuma a nan kaka ga laihinsu, kowa ƙoƙarinsa ya gyara sana'a. Su fa masu gidajen damben nan sana'arsa ce. So idan ba su gyara haka ba, to zama za su yi su zama ga kuɗin abinci, ga kuɗin otal, ga rashin lafiyar yaro, ya kuma yaron nan gwani ne, yau gwani ma da yawa ya je injury. Ai mu nan kudawa ne, amma Autan Mamman ya je injury ba mu ji daɗi ba, ko zai bige mu ya tsallaka. Kullum ƙoƙari muke yana da lahiya, mu ma mu ga dai an bige shi.
An buge shi
To in gwani bai lahiya, mine ne ribar ka?
Babu riba.
Ramadan da ya je injurin nan, ai ba mu ji daɗi ba. Amma yanzu da ya dawo da daɗi, ko ba komi, ya dawo yana kishe-kishen shi, kuma ni ma na zo ina ɗan kashe shi, sai nake jin daɗi. To in yana injury sai dai in gan shi a riga ina da bakin cikin sa, to miye riba na?
Babu riba, gaskiya babu ta. Gaskiya ne. To magana ta ƙarshe shine dangane da masu gidajen damben nan da ku. Kamar ba ku da irin cikakken jituwar nan da ku da su. Suna kuka cewa kuna hukunci ba kwa tuntuɓa su kayan kuyi.
Ko abu ya faru gidansu, ku yi sauri ku zartar da hukunci ba tare da kun tuntuɓe su ba. Me ke kawo haka?
To ai
Rashin wakilci cikin gidajensu ko menene?
Ai abin da ya sa a ita wannan harkar da kake gani ta zama wani abu a duniya. Yanzu yadda kake so ka ce wai kai controlling ɗin kowa, wala ba ka iya ba.
Gaskiya ne.
Dalili shi ne, a iya jihar Katsina, a gari na kenan ko, ban san iya ba kuɗi nawa ke akwai ba, ban san iya ba jamushe nawa ke akwai, ban san iya gurma nawa ke akwai ba.
Gaskiya ne, haka ne.
Kannan ba ƙungiya muke takama ba?
Ƙungiya.
Wani bai yin ƙungiya, ya za ka yi da shi?
Wala wani bai. Kuma suna da yawa.
Wani shi abin da ya sani, abin da ya sani a wayansa, bayan mangariba ina da manya-manyan mutane wanda ba sai na kama sunansu ba, da kansu, kamar yanzu firar nan ka sake ta, wallahi sai sun kira ni sai cin media akwai wuri ɗaya da na so kai magana nan. Present minister guda biyu ko uku wanda zai ɗauki waya ya kira ni akan harkar dambe. So saboda haka idan abu ya zo irin wannan, ba za ka iya controlling kowa ba. Wani shi baya ƙungiya, to ya za ka mana kai in kai ka ce kai ne a lijitan ku, to baya tare da kai, ya za ka yi da shi?
Babu.
Wanda kuma yake ƙungiye, kuma ra'ayinsa ɗin gashi ƙungiyar taka yake ba, amma ra'ayinsa daban, kai ke bashi kuɗin data. So ko kana so ko baka so, alami baka iya ma jama'a. A cikin masu gidan dambe mun sha gani. Mun je Makwa biki, yan damben kudawa mu suka zo suka same mu, suka ce ai su ba ma a ƙaunar su gida. Me dalili? Ai kawai su ba a san saboda an gaba su da supporters da yawa. Muka kira mai gidan dambe, ya ce dan yalan Sikido shine babban su. Saboda Allah dan yalo, a daga da ka zo zuwa yanzu damba nawa kai mani? Ya ce damba uku. Baka lahiya nawa na kashi? Aka ce 56,000. Ɗaki nawa nake biya maka kaza, kullum nawa nake ba kaza. Ya ce ma ɗan yalo, ka ci buro maka. So kaga wani abun in ba an fassara shi ba ai a ciki su kawai yanzu mai gidan dambe gani yake yi. Yanzu babu yadda za a yi ka zo gidan dambe, autan Mamman na nan, a Alasan na nan, a Sa'ali Kanan Bello na nan, suwaye kai kuma kai da ka san baka kai su ba, kuma kana nan zuciyarka tana tururi akan me yasa mai gidan damben Kano yake ba su dubu goma goma kuɗin abinci, kai yake baka 3,000, kuma kai ka san baka zo inda suka zo ba.
Gaskiya ne.
Shi ne na gaya maka, shi gwani baya son gwani ko cikin gida sai dole.
Sai dole.
Aljanna ba ta ɗaukar rago sai an nema aka samu.
Wannan gaskiya ne.
To haka muke ta samun irin wannan matsalolin. Amma gaba kaɗan, kamar yadda na baka tarihi na shi Minista El Rufai, a hankali a hankali, tunda abun ya shiga zukatan mutane.
Gaskiya ne.
Shi wannan ra'ayin, wallahi tallahi, ko ka akwai wanda zai zo ya ce shi bai wani bai ƙaunar shi kaza kaza, wani ni ban san dan shi, amma wanda ya taka so yake yi hawa nan ya bi shi yana gefe ka je da wani ai banza ne aka yi kamata yi.
Ƙwarai da gaske.
Eh, amma kai ba ka iya huncewa ba, kai ba a gefe kake, kuma wani 1,000 ko 2,000 ba ka iya ɗauka ka ba ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da an magana ka ce ni ne wani.
Ni ne wani, gaskiya ne.
To ya ɗan dambe zai ga?
Suna da yawa. Wallahi suna da yawa, ba su iya ba ɗan dambe ko sisi sai iya yi. Akwai su.
Ba ka iya raba shi da mai Indomi. Eh, dan jins nan mai kyau da wani mine ne da zai ba ka iya mai dan lakanin nan, ba ka iya nemo mai dan turare ka ce turara ma hannunka. Wannan shine zarci. To kuma kai kana so wai kai ka ce wai bai ma abin da kake so.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai duk wasan fage tana kwacewa. Ai mun bi Es Clasico, akwai Real Madrid, Barcelona, takan lalace.
Takan lalace.
To haka dambe yake. Wani gwanin sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
In ka tambaye kamar mu da muke zama da yaran, wani lokaci idan muka yi wannan aka tashi, ya aka yi haka? Wallahi mai gida kawai jina ne ƙasa, ban sanya aka yi ba. To dole ka masa uzuri.
Dole.
Dafa inda wancan yake da shi ya hina.
Ya ina ka wannan haka yake gaskiya.
To saboda haka shi ma jin shi ya ƙasa kawai, to ya za ka yi da shi?
Babu.
Kai mai uzuri.
Dole sai an yi uzuri.
To kaga dole ne muna kira ga jama'a, a kamar yadda ake ganin muna da kuskure, akwai yiwuwar za mu gyara kuma insha Allah ƙofa buɗe take da ganin cewa akwai complain mu karɓa.
Gaskiya ne, an buɗe ƙofar karɓar gyararraki da complaint da sauransu da shawarwari.
Karɓar To alhamdulillah.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa nan da muka yi. Sai ku biyo mu a shiri na gaba. Wato akwai abubuwa da dama da sun ka ta shahi tarihin Kudawa, wanda A wani lokaci, duk da kada in ba Alhaji Aminu sata ansa abin da zan bashi ya tambayo kafin in sake mara. Wani bakude idan kana kashe shi bai san asalin Kudawa ba, bai san daga ina sun ka fito ba, ina tushensu, ina tsatsansu. To ga sarkin tarihin Kudawa tare da mu. Ku biyo mu a shiri na gaba, za mu ji su waye Kudawa. Ya an ka yi yana Bakatsine ya shiga kudu? Bayan lokacin da kila ya fara kallon damben, kila arewa ce ma ke mamaye da jihar Katsina. Sai ku biyo mu, kada ku bari a baku labari. A madadin kai kanka Alhaji Aminu Mai Unguwa da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai, muna godiya ƙwarai.
Alhamdulillah, masha.
Sai mai ɗaukar mu hoto Buhari Kajiji, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Masha Allah.
Buhari, irin ga hira.